Masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Maza a Dandali. Shirin da kan gayyaci mazaje a nan dandali domin tattauna abin da ya shafe su. Wani lokacin da abokan zama, wato mata, inda shirin ke ilmantarwa ya faɗakar, wani lokacin ma har ya nishaɗantar. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, wanda na saba kasancewa da ku a cikin wannan shirin na Maza a Dandali. Inda a yau ma, kamar yadda aka saba, na shigo shirin ne tare da abokan na dandali domin tattauna abin da ya shafi zamantakewa al'umma, wato abin da ya shafi matsalar tsaro, ta inda muke ganin cewa matasa wace hanya za su bi domin su taimaka, ganin yadda mun san an ɗauki matakai da dama domin magance matsalolin tsaron da suka addabi Najeriya, musamman arewa maso gabas da arewa maso yamma, inda aka sanya wasu dokoki da suka zama ake ganin su masu tsauri, amma wasu na ganin cewa ana samun ci gaba, yayin da wasu ke ganin cewa a'a, akwai dai sauran gyara, domin hakan na haifar da wani al'amura. To a karon farko za mu duba yadda a lokutan baya yadda matasa ke haɗa kai domin magance abubuwan da suka addabe su, idan ka kama da irin al'adun da aka bari a baya, kama da irin yadda ake ayyukan gayya domin a taimaki mara ƙarfi, kama da yadda ake wato 'yan sa kai na cikin unguwanni domin tsaftace wato unguwanni da al'ummar da suke rayuwa a cikinsu. To a wannan mataki, yayin da ake ta ci gaba da wato a samun hare-hare daga ɓata gari waɗanda suke kashe al'umman da ba su ji ba su gani ba, kuma su tada ƙauyuka da dai sauransu, inda masifar da ta taso yanzu ta addabi kowa da kowa, inda yanke sadarwa da rashin cin kasuwanni da abin da ya shafi rashin sai da dabbobi da ma hatta taƙaita ababen hawa ya zama cewa ya shafi kowa. A nan wace hanya za a bi matasa wanda za su bi su ba da gudunmawarsu domin ganin cewa sun taya jami'an tsaro ko kuma su ma sun kawo hanyar da za a daƙile matsalar wato tsaro da take addaban wato al'umma? Inda kamar yadda na faɗa, a yau ma ina tare da abokan dandali. A hannun dama na ina tare da
AMB Abdulrahman Haruna Danja.
Da kuma
Bashir Bala.
Waɗannan su ne matasan da za mu kasance da su a cikin shirin. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, da fatan masu kallon mu za ku kasance da mu. Idan na fara da Abdulrahman wato a ɓangaren hannun dama, tunda an ce wai dama farko tukuna kafin mu je ga Malam Bashir Bala. Abdulrahman, kamar yadda faɗi, matasa an san su da kishi a lokutan baya, yanda suke ba da gudunmawa a dukkan abin da ya shafi al'umma. Ban san yadda za a taƙaita yadda za a ce ƙarancin kishi domin suna kallon abin da suna daƙile abu ne da kai shafi iyayensu ko kuma ƙannensu mata, wani abu makamancin wanda iyayensu mata. Yanzu da ake ganin kusan matasa suna yin sakaci da tashi tsaye wajen abubuwan da ka shiga cikin al'ummar su, ba sa irin wannan hangen nesan. Me ya bambanta wancan lokacin na da da ake wato matasan wancan lokacin da waɗannan a siga ta kishin al'umma da suke cikinta?
Yawanci zan iya cewa matasa a da da yanzu kusan zan iya cewa kamar hagu ne da dama. A da mun san akwai irin maƙauci ma zai iya kula da tarbiyyar ɗan maƙauci, kamar yadda siffa da turba ta addinin Musulunci ta gudanar. Inda har Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in akwai wani wanda zai ce ya gaji wani bayan ɗa, ko ɗa ya gaji ɗa, ai ko ɗa ya gaji uba ko uba ya gaji ɗa, irin maƙauci, akwai wani wanda ke waje da zai iya sanyawa ya sa wani ya gaji wani, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce maƙauci. So a yanayin tarbiyyar mu yanzu da kuma yadda zamantakewa take, zamananci da kuma wayewa da kuma ilimin boko, zan iya cewa ilimin boko ya sanya da yawa mutane sun kauce hanya wacce take ta irin ta da ce, wacce wani zai iya ganin tarbiyyar ɗan maƙaucin shi ya kwaɓa mishi. Because mostly abubuwan nan da suke faruwa da suka sa matasa suka kauce inda suka fito, sai mun koma drawing board. Ma'ana sai mun koma muhari. Mun bar tarbiyoyinmu, mun bar al'adunmu, mun saki abubuwan da addinin mu ma ya zo da shi, sannan mun saki zamantakewa ta irin ta da. Matasa da iyaye suna da ainihin gudunmawa da za su ba da akan rayuwar al'umma. Idan Hausawa suna cewa wai idan ka so naka, duniya ta ƙi shi, in ka ƙi naka, duniya ta so shi. Waccan kalmar ta Hausawa da suke faɗi ta so ta kamanceceniya da wancan hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabida idan har ɗanka zaka ga yana aikata wani abu da ba daidai ba, baka kwaɓa mashi ba, kuma wanda ke waje da zai iya ganin ɗanka ƙila ko baka nan ka tai gurin aiki ko ka tai gurin neman abinci ko ka yi tafiya, maƙocinka ba zai iya kwaɓa ɗanka ba, to an samu matsala. Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matasanmu, tarbiyyar da ake ba su irin ta da, ba irin ta, sorry to say, ba irin ta ba yanzu ake ba su.
Ake ba su ko kuma suke ɗauka yanzu, tunda yanzu in muka ce ana ba tarbiyya, A iya cewa za a zargi iyayen su kansu yanzu ba su iya ba tarbiyya kamar da?
Kwarai ma ko, ai akwai gudunmawar iyaye ciki. Because duk abin da duk ɗan adam, musulmi ko kirista ko wane ne shi, akwai abubuwa waɗanda suke hallantar da rayuwar shi. Ma'ana suke jan hankalin shi da abubuwan da ya kamata ya yi da wanda ya kamata ya bari. Tarbiyya ita daga gida ake fara ta. So in dai har iyaye yanayin da suke ba da tarbiyya da ya sha bamban da yanzu, because da ko kai baka iya wa ɗanka tarbiyya ba, maƙwabcinka zai iya wa ɗanka tarbiyya.
Wato
To yanzu bari in kai maka wani ƙarshe ka ji, irin ɗan uwa bai iya ba ma ɗan ɗan uwan shi tarbiyya yanzu, because zai ce ba babana ba ne ba. Da akwai abubuwa da ake yi, da za ka ɗauka ka gani a karkara, muna iya sani ko da mu ba mu iso lokacin ba. Muna iya karantawa a littattafai mu gani da idan za a yi kaciya, za ka ga an tara yaran unguwa guda.
Mutum ɗaya ɗauki ɗawainiyar
Mutum ɗaya ya kaɗu ko mai gari, ko wanda ya noma a garin, ko wanda ya yi kuɗi a garin, ko wani basarake a garin, zai ɗauki lokaci guda a ce duk yaran da ke wannan gari ko wannan unguwa a masa kaciya. Da ɗan shi, da wanda ba nashi ba, da wanda ke nashi ne, zai haɗa su guda zai masa kaciya. To automatically yaran an ɗauko su da rayuwarsu, an ɗora su akan wata turba ta mutum ɗaya ke control nasu.
su ɗaya, mutum ɗaya gaba ɗaya.
Da in ka shigo gari, kahin baƙo ya zo gari akwai sarkin baƙi. I don't know ko wannan abin yanzu existing. So irin in ka ɗauko irin tarbiyya farko daga gida da tsari da aka saki yanzu, sai ka ɗauko ainihin su masarautu na gargajiya da muke da su yanzu.
Da tsari.
Da idan baƙo ya zo gari, kowa sai ya san baƙo ya zo gari, because akwai ma sarautar sarkin baƙi.
Kafin mu je ga tarbiyya, a kayi maganar ilimin boko, idan na koma kan Bashir, akwai ilimi na zamani da ya magana na boko, wanda muke ganin akwai darussa da dama da ake koyarwa da makarantar da suke nuna kishin ƙasa, suke nuna wato dunƙulewar al'umma, inda ake koyar da ɗabi'u, yare na kowane al'umma da kuma yadda suke gudanar da al'adunsu domin ka kasance ka fahimce su, wanda kusan za a ce hanya ce ta nunawa. Ta yaya ilimin boko ya shigo ta yanda zai zama cewa ya ci karo ko ya ɗauke wa al'ummar wato matasa kishin al'ummarsu, ta yanda za cewa har sun kasa tunanin abin da zai shafe su zai shafi iyayensu, ko kuma wannan kishin da aka san shi da su yanzu ya fita daga cikin zukatansu?
Da farko dai, yadda aka fahimci ilimin boko, wasu da yawa yadda suka ɗauke shi ba haka yake ba. Ilimin boko ba shi ya zo ya ɗauke wannan abin da kake tambaya ta akan shi ba. Shi hasali ma ilimin boko ya ƙara kawo yadda za a ainihin ƙara samun ƙwarin danƙon zumunci ga al'ummar da ke zaunawa a ainihin community ɗaya, zan kira shi da Hausa.
Al'ummar da ke zaune a wani yanki
Al'ummar da ke zaune a guri guda ko yanki guda ko shiyya guda. Saboda akwai kamar kayi maganar ilimomi da ake yi na irin waɗannan, kamar mu ce civic education haka, ko kuma bari in ɗauki sociology, ni sociologist ne misali, a ilimin nazarin halayyar ɗan adam na karanta. Sannan kuma a ciki akwai wani theory da ake ce mashi functionalist theory. Shi wannan theory kan abin da ma yake magana, yana magana kan tare ne, togetherness, tare.
Tarayya.
Tarayya, tare ta ya za a yi ka taimaki wani, kai ba ma za ka iya sa achieving wani abu ba sai wani ya taimake ka. Kana buƙata ta, ina buƙatar ka.
Me
Shine togetherness. So abin da nake so in idasa, ina zuwa, shine wai cewa ba fa boko ba ne ya nuna cewa wai alaƙar da ke tsakaninka da maƙwabcinka, ko kuma yaro idan yayi wani abu kar ka kwaɓe sa ko dan saboda a ce kaka, a'a, zamananci ne wanda mutane su suka ɗauko wannan abin suka kawo da kansu, amma ba wai ainihin boko ba ne ba.
Idan aka kalli kamar yadda ya faɗa, da al'umma suna zama a matsayi ɗaya, da kuma matasan suna da tsoron abin da yake zuwa ya je ya dawo na tausayin iyayensu, yanzu za mu iya alaƙanta shi da ƙarancin tausayin iyaye ne a zukatan matasan da ba su iya tashi su yi hoɓɓasa su yi duk abin da zai kare martabar wannan, tunda yanzu da kafin ka samu gidan maƙoci kowa yana kallon wani a matsayin baban shi, amma yanzu yawanci waɗanda ake kamawa da wato matsalar garkuwa da mutane ko fashi ko nan, sai ka cewa ai ko dai maƙoci ko ɗan uwa shine ma yake ƙara ba da wato bayanan sirri dangane da shi wanda yake taimakon shi, dan an ce ɗan gari ake cin gari wajen irin waɗannan ya wato cimma wannan muradun su wannan gurɓatattun mutanen. Da irin wannan nake magana cewa menene ya jawo wannan, tunda ba wannan abun da muka lissafa ba ne ba da ya cire musu tausayin ne na iyayen ne ko na al'umman ne fita daga cikin zukatan matasa, ko ya al'amarin yake?
So al'amarin yana da mahanga guda biyu. Mahanga ta farko, yanayin ƴaƴayen da ake haifa yanzu, zaka fahimci cewa tun wurin auren iyayensu ake samun matsalar.
Tun a auratayya kenan.
Tun a auratayya ake samun matsalar har a taho ma lokacin haihuwarsu.
Saboda akwai abubuwa nasaba da kake dubawa in za ka yi aure, kakan dubi tarihin gidan su wadda za ka aura, ita ma ta duba a duba tarihin gidanku, saboda akwai abubuwan da ake gado. Kamar sata, ana gadon sata, ana gadon sata. So idan ba a tsaya an yi bincike, ka je ka auro wadda ƙila suna da wannan tarihin, suna da wannan tarihin a gidan, sai ka auro shi, to dan yaron ku ya zo ya zama ɓarawo, ka ga dama in aka bi tsatso can akwai wannan tarihin na wannan gidan. To a dunƙule akan samu irin wannan matsalar.
A dunkule iya cewa yanzu ƙarancin tarbiyya da shi ne Shi ne cire wannan.
Ƙarancin tarbiyya na isa. Sannan kuma na biyu, ƙarancin ainihin tausayi da yake tsakanin masu kuɗi da talakawa. Saboda a yadda aka tsara, tsarin addinin Musulunci ya tsara, idan kana da buƙata, kana da wadatuwa, maƙwabcinka yana da buƙata, ka taimaka mishi ma wajibi ne. Saboda bai yiwuwa ka bar maƙwabcinka ya kwana da yunwa, kai ka ƙoshi. Yanzu ko halin da muke ciki, za ka ji ƙanshi ana soye gidan maƙwabcinka, amma baka san ko tuwo baka ci ba, ko ba za ka ba.
Kai ko tuwo baka ci ba
To irin wannan a mahangata yana sa sai mutum sai shi ma sai ya riƙa cewa to tunda ma abin haka ne, wato haushin juna ake ji, wato abin da ake cewa
Maganar Abdulrahman ta fito na cewa da mai wanda ya fi kowa noma ko zai ɗauki ya ɗauki damuwar kowa, Wato zai haɗu.
Abin da ya faɗa gaskiya ne. To rashin wannan taron da ake nuna, wariya da ake nunawa, wannan Alhaji wane ne, wannan shi kuma bai da wani a unguwa, babu wanda ya damu da shi.
Idan muka kalli batun duk yanzu ba sai mun je wato matsalolin, wato illolin wato rashin waɗannan abubuwan yanzu a cikin al'umma ba, domin muna ganin su a ƙasa. Kusan za mu iya cewa ko shakka babu su suka haifar da abin da ake gani yanzu, rashin tausayin, wato rashin ɗaukar wane ya zama wani abu, baka san illar zai haifar ma ba. A cikin maganar magabata da ake akwai cewa sai fa ka ɗauki al'umma sun zama ɗaya, don duk wanda ka wato ka ɗauke mai ɗawainiyar shi, to ka cire mai damuwa, zai zama cewa tausayi da son ka yana cikin zuciyar shi. A yanzu Abdulrahman, tuna mun gane cewa yanzu illar abin da yake faruwan ta riga mai faruwa ta faru, yanzu a cikin matsalar ta riga ta auku. Fatan mu shine cewa mu daƙile ta kar ta ci gaba, kuma an ce kowa da sanda hannun shi yake duka. To a irin yanayin da muka tsinci cikin kanmu a ciki, yaya za a yi da irin waɗannan shirye-shirye da kuma jan hankali na mutane za a iya wato sa wato ka hanci wajen matasa su ba da gudunmawarsu wajen kawo ƙarshen irin waɗannan tashe-tashen hankulan da ake fuskanta, tunda sun ga yanzu babu tsoho babu yaro, kowa shafa shi take?
Watakan kamar yadda na faɗa maka ɗazu, kuma kamar yadda ya magana, daman shi sai ka gano root ɗin problem. Hausawa sun ce in ka san ma matsalar ka, ka san maganin ka. Mun san matsalolin. Na farko, irin jari hujjanci, shi yasa na ce ilimin boko, yanayin turba ta ainihin, ba sai zan faɗe shi da Hausa ba, kawai ideology ko philosophy na duniya gabaki ɗaya yanzu.
Wato tunani na Tunanin mutane.
Is capitalism. Shi creating ɗin wannan gap ɗin between rich and poor. Wanda har shi kawai matsayi sai da sa shi a matsayin example.
Misali, na'am.
Misali. Sannan hanyar magance wannan matsala abu ne guda biyu zuwa guda uku. Na farko, sai al'ummar ta yi believing cewa matsalar tsaron nan za ta iya shafar ɗan jam'iyyar APC, za ta iya shafar ɗan jam'iyyar PDP, za ta iya shafar talaka, za ta iya shafar mai kuɗi, za ta shafi ɗan arewa, za ta shafi ɗan kudu, za ta shafi musulmi, za ta shafi kirista. Ka fahimce ni? Idan muka duba situation ɗin da ake ciki yanzu, wannan abin yanzu bai da wani mutum wanda yake iya warewa, ko mai mulki, ko talaka, ko mai arziki, ko mai kuɗi, ko ɗan birni, ko ɗan ƙauye.
Masu kallo sun shaida domin sun san da hakan.
Kowa ta shafe shi. To gano maganin zaren wannan matsalar abu guda uku ne zuwa guda biyu. Na farko dai, sai mun cire siyasa a cikin zukatanmu. Ma'ana Kowace siga, mu ɗauki matsalar tsaro matsalar mu ce gabaki ɗayanta.
Ta kowace siga.
Misali, yanzu ka ɗauki Amurka, ai akwai terrorism a America. But idan ɗan Republican ya zo shugabancin ƙasar America, akwai blueprint da ke shafan maganar diplomacy, economy, military, ka fahimce ni ko? Da national irin cohesion na wannan ƙasar. Za ka iske cewa waɗannan abubuwan suna da turba wadda suke binta, suke ɗaukar ta, wadda in ɗan Republican ya zo, in ɗan America, in ɗan Democrat ya zo, irin wannan turba suka ɗauko ita za su ba a kai.
Democrat.
Ma'ana sun yi believing cewa wannan matsalar take tattare da ƙasarsu ko ci gaban ƙasarsu ko tattalin arzikinsu ko wani abu nasu ya shafi su gabaki ɗaya. To sai mun cire siyasa. 'Yan siyasan mu suna dividing ɗin wannan issue ɗin na maganar matsalar tsaro, kuma suna ƙara rura ma wutar wuta. Duk da abin tana shafar su, amma kuma su at long run yana amfana su a siyasa.
So sai an cire siyasa, sai ni da kai da shi da sauran mutane mun believing cewa wannan matsalar tamu ce gabaki ɗayan mu, kuma responsibility ɗinmu ne na mu samu sanity a cikin harkar matsalar tsaro. Abu na biyu, sai mun ƙirƙirar ma kanmu community policing.
To wannan an samar da wannan a matsayin mu na wannan kusan matakai ne muke ta magana na gwamnati. A matsayina na kai da kai da muke zauna a matsayin layin mu, unguwan mu, a wannan gudunmuwa nake ganin wani tunda matashi yanzu mun gano, kamar yadda na gaya maka cewa mun kowa ya ji a jikin shi yanzu. Dan yanzu ba sai an gaya maka ba, ana ji a jika, musamman waɗanda ke zaune a wannan yanki. Iya yanke sadarwa kawai, idan ka ji ƙorafin da al'umma suke na baka iya zuwa yanzu kasuwa da an hana cin kasuwa ka sai da dabbar ki ko dabbar ka a matsayin ki na uwa, ko mutumin da ke zaune a ƙauye wanda shi kaɗai ya sani, a matsayin ka na matashi wanda kiwo ka dogara shi, ko zuwa noma da kaka ka saida ka ƙara aure ko kai auren in ma baka yi ba, ko kuma ka sai ka canza abin hawa, makamancin wannan yana faruwa, ko kuma ka gina gida, duk wannan ya gagare ka. A irin wannan matakan, tunda ita gwamnati tana iya nata, mu a matsayin namu an ce wai kai makan za mu yi kanmu faɗa ne yanzu a irin wannan. Mu matasan a irin ƙashin kan muke tunani wani irin abin za mu yi wa kanmu.
Shi yasa ai na ce maka farko sai mun believe matsalar ta mu ce gabaki ɗayan mu duka. Ma'ana mun samu irin belief da irin integrity cewa irin we are working for our own benefit directly.
Ya zama cewa kwata ɗin mai zama cewa Abin ko
Ɗaya. Cewa wannan matsala matsalar mu ce, in PDP kake, NPC kake, makalata a matsayin matsala guda ɗaya za mu iya maganin ta. Na biyu, sai mun yarda cewa mun sa ma kanmu doka. Ma'ana idan aka ga baƙuwar fuska a cikin gari ko a cikin unguwa, tunda wancan tsarin da muke shi muke magana da na magana sarkin baƙi da wayar sauransu, maybe ya zama baya existing. So sai mun yi believing, sai mun zama irin, I don't know how to put it, sai mun zama masu sa ido. Ko da daga bakin gidanka ne zuwa gidan maƙwabcinka, in har za ka iya sa ido ka ga shigan masu hita, ka ga shigan masu fita, ka ga shigan masu shigowa, irin za ka iya daƙile wannan matsalar daidai bakin matsalar ka, ba sai mun tsaya mun dogaro mun jira gwamnati ba.
Na'am, dama abin da ke so in ji kenan, kuma masu kallo suke so su ji a daidai wannan gaba. Bashir, kamar yadda ya magana, na yi taɓo maganar iyaye wanda ake ganin cewa kusan su ne ƙashin bayan tarbiyyar kowace al'umma. Domin hatta zaɓen iyayen na gari ma ake ganin cewa jari ne ma kanka idan kika zaɓa ko ka zaɓa wa matarka iya wa abin ɗanka iyaye na gari wanda su suke ba da wannan turba. Su a matakin su na wanda suke yanzu misali dattijai ne, kuma duka kamar yadda na ƙara maimaita cewa suna ji yanzu. Ba muna magana me matsalolin wannan matsalar mun riga tana nan a ƙasa, kowa riga ya santa. A mataki na iyaye waɗanda suke ne shugabanni, wani irin tsari su za su yi na kamar yayi magana sarkin baƙi, sanin sarkin baƙi ko shugaban samari na matasa, a ce sarkin noma, duk irin waɗannan abubuwan da ake ganin cewa ko da akwai su ba sa tasiri, ta yaya za su yi wannan tasirin da za su yi mana wajen ganin cewa an magance matsalolin tsaro da irin ma dukkan wani abu da zai ke cewa ya gurɓata da tarbiyya ko kuma ya hana al'umma zama lafiya?
To, mafita guda ɗaya ce kuma Iyaye role ɗin da za su taka a samu sauƙi, a samu mafita a cikin wannan matsalar da ake ciki ta matsalar tsaro, abu ne guda ɗaya zuwa guda biyu za su.
Da su iyaye ɗin.
Su iyaye su sa ma ransu cewa su iyayen kowa ne, ‘ya'yan kowa ne a cikin wannan unguwar da suke zaune. Yanzu matsalar da take faruwa, idan ka haifi yaro, yaron ka ya girma, sai Allah ya sa sai ka kwanta sai ka rasu, ya zama maraya, marayun da ke cikin unguwa kenan, za ka ga maƙwabtansu da ainihin manyan mutane, iyayen da ke cikin unguwar sun daina kula da al'amuransu, ba sa kula da me suke yi, wane hali suke ciki, suna zuwa makaranta ko ba sa zuwa, me suke yi, babu wanda ya damu da su. To wannan halin ko in kula ɗin da ake nuna ma wa'annan yaran shi ma yana ba da gudunmuwa ta ainihin wurin lalacewar tsaro. Sannan kuma idan iyaye suka ɗauki cewa yanzu kamar misali kana da ‘ya'ya, yana da abokai, sai baban iyayen shi suka rasu, so ya kamata a cewa ka san cewa kai yanzu kai ke da taking responsibility, duk wani haƙƙi nashi ya kamata ka sa ma kanka cewa za ka kula da me yake yi, da wani hali yake ciki, me yake, yana zuwa makaranta ma ko baya zuwa. Sannan kuma abu na biyu shine babu yadda za a yi wa'innan mutanen, yaran da ake ganin su kamar area boys, kamar 'yan zaune gari banza kenan ko, irin misali a unguwa za ka ga mutum bai ji, za a ce ai da an yi magana wane za a ce ai wane bai ji. To nan ma iyaye ba su taka gudu rawar da ya kamata su taka ba. Rawar da ya kamata su taka ita ce, idan aka ce yau a unguwa wannan baya jin magana ko ya addabi mutane, ya kamata a ce musamman masu halin unguwa suna kiran shi, suna tattaunawa da shi, su ji matsalar shi, su san me ma yasa yake yin wannan abun.
A ga hanyar da za a iya taimakon shi domin ya bari. Amma ƙyale su da ake yi, ana kallon su a matsayin su 'yan iska na unguwa, suna zaune su babu wanda ya dame su. Kai zaka killace 'ya'yanka cikin gida, amma su wa'annan zaka zo zaka wuce ka dawo, ƙila su ɗago ma hannu, "Alhaji wane, barka da zuwa," ka kalle su ka ce 'yan iska kawai. So ƙyale sun da ake yi su ma yana damun su a zuciya, dole zai dame su. To amma duk sanda aka jawo su, iyayenmu suka jawo irin mutanen nan, yaran nan da suke zaune marasa gata a unguwa, ake ganin su lalace, aka jawo su a jiki, aka mai da matsalar su ta zama matsalar iyayen. Inda wannan yake da matsala, idan ba sa karatu, ai ƙoƙari a samu wata ƴar ƙungiya ta unguwa ta ɗau nauyin karatunsu, ko wani alaji na cikin unguwa ya ɗau nauyin karatunsu, ko wani abu na tarbiyya ko wata matsala. To duk ko zuciyar da ake kyautata mawa, za ka ga tana ainihin ɗaukar maganar wanda yake kyautata mata. So kaga wannan abu ne mai sauƙi idan waɗannan yaran da suke zaune cikin unguwa, saboda duk za ga matsalar daga nan take tasowa, irin ɓarayin unguwar nan, 'yan haure-hauren katanga da sauransu. So duk idan akwai kula ta iyaye da suke yi da ko ba wai dole sai ka haihi yaro kake matsayin Uban shi ba.
uban shi ba. Idan aka ɗauki magana ji, har yanzu ba a taɓa maganar lalaci ba. San ko lalaci na daga cikin abin da ke ƙara, wato tun da ya maganar taimako da wato wasu kan suna tunanin cewa sukan taimaki mutumin da za a ce da gaske yake ya shirya yana so a taimake shi. Na ga lokaci na tafiya. A lalaci na bada gudunmuwa wajen wato rage wa masu hali karsashin su taimaki matashi?
Eh to, za a iya cewa eh, za a iya cewa a'a. Considering yadda su kankin kansu matasan suke. Because dole sai ka kalli both the two sides. Matasan mu na yanzu, zan iya ce maka mu mun yi son daɗi akan wahala.
Lalacin kenan yana ya shigo kenan.
Yana nan. Yana nan. Kamar yadda ya faɗi, mutane zaka ce ka iske a kwanan unguwa, zai wanke rigar shi, zai wanke wandon shi, wasu ma ba 'yan sata suke ba. Zai wanke rigar shi, zai wanke wandon shi, zai hito ya samu bakin teburi zai zauna. Mota kaza ta wuce, ka ji ana cewa akwai wani shiri yanzu ana gidan rediyo kwanaki.
Sai buri.
Allah amin. Bai da gaba, bai da baya. Bayan the same matasa irin shi suna can waje suna amfani da ƙarfinsu suna neman kuɗi. Yasa na ce za a iya cewa a'a. Matasa irin shi suna can suna neman ilimi. Matasa irin shi suna can suna irin ba abin da ke ba su iya yi don su nemi kuɗi su kashe ma kansu da ke gabansu. So irin abin da baibayi ke gare shi. Dole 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 tausayi da rashin lalaci da lalaci na ɗaya daga cikin maƙasudin matsaloli da kuma rashin aikin yi. Rashin aikin yi ga matasanmu da kuma yanayi da ake haihuwar matasan ma ba a iya control nasu. Because duniya ta riga ta canza yanzu. Technology, economy na duniya gaba ɗaya canza, we are in the 21st century. So ita kankin kanta haihuwar da yadda ake yin auren, ya kamata a ce mutane su koma drawing board. Aure ma da Allah ya ce ka yi, ko da Allah ya shar'anta maka, ya ce daga cikin shika-shikan yi a cikin musulunci.
Akwai ƙa'idoji kenan.
Akwai ƙa'ido a cikin shi. Har cewa aka in baka iya cika wa'innan ƙa'idojin, ka takaita azumi. Barna haka haihi ɗan da zai zama nuisance, baka iya rainar da shi, baka iya tarbiyyantar da shi, ko kuma wani ƙwace bai tarbiyyantar da shi, ko bai iya samun aikin yi, kuma baka iya ɗaura rayuwar shi akan turba ta daidai. Dole fa wannan magana ka ji na faɗi ma ɗazu.
An dawo gare ta.
Sai an dawo kanta. Iyaye da yadda ake zamantakewa a cikin al'umma da kuma matsalar, sai mun ɗauke ta a matsayin matsalar mu gabaki ɗayan mu. Domin mostly at times waɗanda suke ba da infomancin ma sace-sacen da ake na mutane, mostly at times wasu ma suna ba da ba san sun bayar ba. To shi sanya akwai wani rubutu da na taɓa yi, ina ga zai kai kusan shekara 2 ko shekara 3, inda na jawo hankalin gwamnati cewa irin gwamnatoci su gane cewa irin matasanmu muna buƙatar reorientation.
Wayar da kai.
Wayar da kai. Domin most of us muna mutane masu na engaging ma yin wa'innan abubuwan unknowingly. Akwai wani da case da na gani ko shekaran jiya, wani ₦25,000 aka bashi layu ya crossing katangar gidansu don a zo a saci baban shi. So akwai abubuwa da dama da suka shafi relationship tsakanin parent and children relationship, parent and children relationship, children and in a society relationship, irin relationship between mutane, al'umma da gwamnati.
Al'umma da gwamnati, iyaye da 'ya'yansu.
Iyaye da 'ya'yansu, ka fahimce ni ko maƙauci ne ba hood, maƙauci ne maƙauci. Wa'innan abubuwan mun zidda su kwata-kwata, ba su tare da mu.
To na ga ana ta nuna mana lokaci, kuma ya kamata mu dasa aya a nan. A matasa, da fatan cewa na san ko shakka babu an taɓa abin da yake damun su. Da fatan cewa duka waɗannan abubuwan da aka ayyana ko aka zayyano a nan za su zama masu wato muhimmanci. Daga cikin maganganun da kowane matashi a ciki akwai maganar fa lalacin nan yana da matuƙar muhimmanci, domin Dole sai an dube shi. A duka cikin maganganun suka faɗa, a da ana aikin gayya, a tafi gonar wane, a je a mai noma, a je a gyara hanya, duka ba matasa ba son jiki da son zuciya, kuma an wajabta abin, sannan aka ɗauki soyayya aka dunƙula aka zama al'umma guda ɗaya. Amma yanzu duk an riga an samu rarrabuwar kai, wanda kuma ko shakka babu, kamar yadda nake ta faɗi, daga irin yadda muke gani a arewacin Najeriya yanzu fa kowa na ji a jikin shi a irin wannan matsalar ta tsaro, yanda matasa kasuwa babu, babu hanyar sadarwa, babu maganar hawa abin hawa a lokacin da kake so ko kuma yanda kake so. To fa sai mun taimaki kanmu sannan za mu samu, don in aka yi wasa za a iya cewa wannan abin da ake cewa tashin gwauron zabi, wato ya tashi ba maganar dawowa. To wasu abubuwan fa sun tsere mana kenan na jin daɗin rayuwa idan ba mu yi da gaske ba. Da fatan cewa duka waɗannan abubuwan da aka faɗa a nan za mu yi aiki da su, ita kuma gwamnati za ta yi iya nata ƙoƙarin wajen ba da gudunmuwa ta ga cewa an tabbatar da irin waɗannan abubuwan, kuma ta sauƙaƙa wa matasa yin waɗannan abubuwan domin a gudu tare a tsira tare. A madadin waɗannan wato matasa da kasance da su, nake tare da
Abdulrahman Haruna Ɗanja.
Da kuma Waɗannan matasa kamar na gaya muku, sai kuma abokan aiki waɗanda suka taimaka domin ganin cewa shirin ya kawo gare ku.
Bashir Bala.
Ni da na gabatar da shirin, Abubakar Adam Funtuwa, ke cewa mu haɗu da ku a cikin wani makon a cikin shirin Maza a Dandali. Bisalam.